الحمد لله الذي جعل المساجد بيوتا التي أذن أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وصالح الأعمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله انفرد بالعظمة والعزة والجلال. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حث على بناء المساجد وتطهيرها من الشرك والضلال. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وتسليما يتجددان بتجدد الغدو والآصال. أما بعد، معشر المسلمين الكرام، واتقوا الله سبحانه واعرفوا ما للمساجد من مكانة وحرمة، وقوموا بحقها من واجب الخدمة، فإنها بيوت الله تعالى ومحاب رحمته وملتقى الملائكة والصالحين من عباده. وقد أضاف الله سبحانه وتعالى المساجد إلى نفسه إضافة تشريف وتكريم وإجلال. عباد الله، المساجد هي أحب الأماكن إلى الله وأبقى البقاع الأرض وتطهير ساحات الدنيا، منها شع نور الهداية وبزغ فجر الدعوة إلى الله، وفيها تزكى الأنفس وتقر الأعين وتهدأ القلوب. ولهذا أمر الله سبحانه بإقامتها وعمارتها، وشهد لأهلها بالإيمان والهداية، ووصفهم بوصف الرجولة، حيث قال: من علت كلمته في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. وقال تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. بل أضاف الله ربنا تبارك وتعالى مساجد إلى نفسه إجلالا، وتوعد ممن منع ذكره فيها وسعى في خرابها بخزي الدنيا والآخرة، حيث قال سبحانه وتعالى: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. قلتم ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفورا رحيما. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya masallatai su zama ɗakunansa, wanda ya izini a ɗaukaka sunayensa a cikinsu, a tsarkake shi a cikinsu safiya da yammaci. Wasu mutane su riƙa tsarkake shi a cikinsu safiya da yammaci. Mutanen da fatauci ko cinikayya ba ta shagaltar da su akan zikirin Allah da ayyuka na ƙwarai. Ina shaida lallai babu an bauta da haƙin ya cancanta a bauta masa sai Allah shi subhanahu wata'ala shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya. Abun bautan da ya kaɗaita da girma da buwaya da kambama. Ina shaida lallai Muhammad bawan Allah ne, manzan Allah ne, wanda ya kwaɗaitar ija hankali da gina masallatai da tsarkake su daga barin shirka da ɓata. Ya Allah, kai tsira, kai aminci, kai albarka ga wannan annabi da dukkan alayansa da dukkan sahabbansa, muddin safiya da yammaci suna sabuntuwa. Bayan Allah, yau ina jin 27 ne ga watan Safar, shekarar hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, 23 ga watan tara 2022. A zamu da yardar Allah za a buɗe wannan masallaci. Wato masallaci ni'ima ce, gagaruman ni'ima. Domin zaɓi mu faɗakar a wannan rana ta farko a wannan masallaci da Falalar gina masallaci da raya shi da gudunmawar da masallaci ke bayarwa wajen haɗa kan al'umma. Mun zaɓi mai wannan ne da mu faɗakar da kanmu da sauran dukkan mutanen wannan gari da maƙwabtansu akan muhimmancin masallaci da wannan ni'ima gagaruma da Allah ya musu. Masallaci ni'ima ce. Ƙa'ida kuma Allah in ya maka ni'ima baka rungume ta ka riƙe ta hannu biyu ba sai ya ƙwace. Ko bai ƙwace masallacin ba, in al'ummar da suke yanzu a raye manyansu da matasansu ba su sun riƙe wannan masallaci hannu biyu ba da raya shi ta hanyar sallah a ciki da karantarwa, to Allah zai taso fa da wasu mutanen zai tafi da su ya kawo wanda za su riƙe masa masallaci. Bisa muka bari mu faɗakar dan mutanen wannan gari da kewansu, kai har mutan Tudun Wada ma a haɗa riƙe wannan masallaci da wannan ni'ima kar ta kubci. Allah ka taimake mu. Yace ya taron al'umma musulmi, ku yi tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku san albarkar da Allah masallatai na matsayi da alfarma, da haka ku tsayu da ba da haƙoƙin masallaci na yin sallah da karantarwa a cikinsa. Domin masallatai ba ku sani ɗakin Allah ne, nan ne gurin sauka na rahamar Allah, nan ne mahaɗan mala'iku da sauran bayan Allah. A nan ake taruwa a masallaci, a nan ake taruwa tsakanin mutane bayan Allah da mala'iku. Allah subhanahu wata'ala ya jingina masallaci zuwa kansa, ya ce masallacinsa ne ko ɗakinsa ne. Ya yi haka ne don ino yadda masallaci ya jingina shi a jikinsa, don ino yadda masallaci yake da karamci da daraja. Bayan Allah, ba shakka masallaci shine mafi soyuwar gurare duk a faɗin duniya. Masallaci shine mafi tsaftace guri a faɗin duniya. Masallaci shine mafi kyau da daraja guri a faɗin duniya. A nan ne hasken shirya yake tasowa, a nan ne alfijirin kira zuwa ga Allah ya fara tasowa, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko kenan. A masallaci ne ake tsarkake kawuka, a masallaci ne ake samun farin ciki da walwala da nishaɗi. Kai a masallaci ne ake samun abin da zai nutsar da zuciya ta samu kwanciyar hankali. Shi sa za mu ga Allah subhanahu wataala ya umarni da a gina masallatai kuma a raya su ba ginawar ba. Shi sa za mu ga Allah subhanahu wataala ya ba da shaida duk wanda aka ina kula da masallaci zuwa in sallah a cikinsa, ya ce ya yi shaida lalle wannan ina da imani kuma tabbas alama ce ta cewa shiryayye ne. Allah sai da ya siffanta masu kula da masallaci ta hanyar zuwa a yi sallah a ciki da karantarwa a cikinsa, ya siffanta su da jarumai. Inna Allah subhanahu wataala ce fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu wa yuzkara fiha ismuhu wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asali rijal. Yace wasu jaruman mutane, ku duba yadda Allah ya kira da bayan Allah da suke zuwa masallaci suke sallah ko da yaushe, suke ƙoƙarin karantarwa da raya masallaci. Allah su wasu jarumai ne wannan suke ɗaukaka zikirin Allah da tasbihin Allah a cikin masallatai safe da yammaci. Su irin wannan bayan Allah, Allah ce da su cinikayya ko harkar kasuwanci ko sodo ko noma ko fatauci baya shagaltar da su daga zuwa barin zuwa masallaci, baya shagaltar da su waɗannan abubuwa da na ambata, ba sa shagaltar da su su kasa zuwa sallah a masallaci su yi sallah a cikinsa, ba sa zuwa, ba sa kasa kawo zakka a masallaci. Allah ce irin waɗannan mutanen da na lissafa suna tsoron wani wuni ne da ido yake wurgawa a ranar saboda tashin hankali. Inda Allah subhanahu wataala ya ba da shaida duk wanda yake zuwa masallaci alama ce ta cewa lallai Allah ya ba da shaida wannan mutum mai imani ne kuma shine shirye. Inna Allah ce a ayar inna ma ya'muru masajidallah, tabbas masu man amana billahi wal yawmil akhir, tabbas duk wanda imani da Allah da ranar ƙarshe yake tsaye da sallah yake bayar da zakka shine yake raya masallaci. Duk mai imani da Allah subhanahu wataala shine za a ga ina kula da masallaci, ina raya shi ta hanyar yawan zuwa sallah a cikinsa da ƙoƙarin karantarwa a cikinsa. Sai Allah ce irin waɗannan mutanen ba sa jin tsoron kowa in ba Allah ba. Sai Allah ce fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Haƙiƙa waɗancan masu wannan hali da imani da kula da masallaci da kula da sallah da kula da zakka da ba sa jin tsoron kowa sai Allah, sai Allah ce lalle lalle waɗannan su ne shiryayyu. Ba ma wannan ba, Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangijinmu Ya jingina kansa masallatai ice nasa, haka kuma ya ɗau alƙawarin sai ya azabtar da duk wanda yake hana a yi sallah ko a yi zikiri ko a yi sallah ko a yi karantarwa a masallaci. Ya yi alƙawarin sai ya ɗan duk wanda yake ƙoƙarin ɓata masallaci ko ruguza shi, ya alƙawarin sai ya ɗanɗana masa azaba ta hanyar kunyata shi a duniya da wulaƙanta shi a duniya da haɗuwa da azaba mai tsanani a lahira. Kuma duba inna Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man azlam mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Ba mafi ba azzalimin da ya huce wanda zai hana a zo masallaci ayi sallah, wanda zai hana a zo ambaci Allah a masallaci, wanda yake ƙoƙarin bata masallaci da ruguza shi. Allah ce ba azzalimi fitinan ne kamar shi. Sai Allah ce ulaika, masu irin haka, ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, bai kamata a ba su sake sai suna cikin halin jin tsoro ba. Kuma lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Suna da kaskanci a nan duniya, sai sun ji kunya sun wulaƙanta. Duk wanda suke ɗaukar matakin hana masallaci a raya shi, Allah ce sai sun kaskanta, sun ji kunya, sun wulaƙanta a duniya. Kuma ya ce abun ba na ya tsaya ba, walahum fil akhirati azabun azim. A lahira suna da wata azaba mai girman gaske. Ya tare ƴan uwana musulmi, ba shakka masallaci yana da matsayi babba a musulunci. Gurin masallaci yana da bambanci da sauran duk gurare a duniya. Shi yasa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul biladi ila Allah masajiduha wa abghadul biladi ila Allah aswaquha. Gunda Allah ya fi so a kowanne gari, gunda Allah ya fi ƙauna ya fi so shine masallaci. A kowanne gari duk da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi ki shine kasuwa. Dan kasuwa hayaniya ake, a nan algus yake, ƙarya take, ha'inci yake, yaudara take, gashi nan gashi nan abubuwa da ake na cinikayya marasa kyau da hayaniya da ake. Shi sa ba inna Allah ya fi a duk gari gurin da sai kasuwa. Ba inna Allah subhanahu wataala ya fi so kuma kamar masallaci, na ake kaɗai tashi, na ake sallah, na ake koyar da ya za a bi Allah, na ake koyar da ya za a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A shi sa za mu ga Umar bin Khattab, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masallatai ɗakin Allah ne, don haka wajibin ku duk wanda aka ziyarta ya girmama wanda ya ziyarce shi. Masallaci ɗakin Allah ne. Sai Umar ya ce wajibin ku duk wanda aka ziyarce shi girmama wanda aka ziyarce shi. Ya kwatanta misali a zo a gidanka, kai mutumin kirki ne karimi, aka baƙo ya zo maka kaga zaka mutunta shi. Sai ce to balle Allah, masallaci ɗakin sa ne, in ka zo sallah a cikin sa to haƙiƙa Allah zai mutunta ka, zai girmama ka, kai ma zai tsare ka, ya tsare maka imaninka, ya tsare maka lafiyarka, ya ƙara maka arzikinka, ya ƙara maka wadata, ya ƙara maka kwanciyar hankali, ya nutsar da kai a rayuwa, ya ji kan iyayenka, ya ji kanka, ya shiryar da zuriyarka, ya sa ka gama lafiya in dai kana kula da masallaci. A masallaci saboda muhimmancinsa ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man bana masjidan lillah yabtagi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Alhadith muttafaqun alayh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda gina masallaci dan Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah shi kuma ya alƙawarin sai ya gina masa wani irin kasaitaccen gida a gidan aljanna. Duk wani gina masallaci dan Allah, manzon Allah ya ce shi kuma Allah ya yi alƙawarin sai ya gina masa wani kasaitaccen gida a aljanna. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka fitar da shi, yana cin hadisai ma mutawatirai. Ku sani bayan Allah, na daga abin da zai nuna muhimmancin masallaci da matsayinsa da falalarsa a musulunci, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗau himma kan cewa zai je ya ƙone gidajen duk bayan Allah da in ana sallah ba sa zuwa masallaci. Dan ya nuna muhimmancin zuwa masallaci ayi sallah, ya ce to har yayi niyyar zai in an kira sallah za a tada iqama, zai sa wani yayi sallah, shi ya ɗau wasu matasa a lokacin ice a su ɗau ice, yanzu sai a ce a ɗau fetur izaga duk waɗannan aka ga gidajen da ba su yi masallaci ba, ice ba dan na tuna ƙananan yara da mata da ba tilasta musu zuwa masallaci ba, da haka zan yi kuma sai in ɗau matasa su ɗau galaluwan fetur mu zaga duk gidan da aka ga ba su zo masallaci ba a cinna gidan wuta. Saboda muhimmancin masallaci. Saboda muhimmancin masallaci ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana wani makaho cewar kakkai sallah a gidanka. Makahon ya zo ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi fa ba shi da ɗan jagora, ga shi makaho, ga hanyar Madina, ga kwari, ga macizai, ga kunamu, ga sauransu. Kafin a ce ya zo masallaci zai iya gamuwa da waɗannan abubuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya masa uzuri ya ce to shikenan in sallah a gida.
Da ya tafi sai ya kira shi, ya ce kana jin kiran sallah? Ya ce ina jin kiran sallah. Ya ce to ba ka da makawa, lalle sai ka zo masallaci sallah. Duk yadda za a yi lalle sai ka zo masallaci sallah. Wannan muhimmanci masallaci ne isa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ta lalura makanta ba yafiya mai zuwa masallaci ba, bata sa an yafiya mai zuwa mutum ya zo masallaci kar ya zo masallaci ba. Kai yan uwa musulmi, magabata suna gane wannan tsantsan munafiki ne in su ga mutum ba zuwa masallaci. Da haka ake ga magabata haka suke gane wannan munafiki ne na gidi idan sun ga baka zuwa masallaci. Magabata suka ce mu muna samun kanmu ta yadda mutum ba shi da lafiya ka iya ce riris, amma dai ina da iya baki, ina iya magana, zai iya sallah. Yace amma sai a ɗauko shi, mutum biyu sai su kama shi sashi su riƙe kafaɗinsa su sashi a tsakiya. Suka ce za ka kafarsa suna jan sa kiririri yana tafiya. Haka za su kawo masallaci, ba abin da zai tsaye da shi a tsaye sai ƙarfin sahu, haɗa sahu ne zai sa su shigar da shi sahu tsaye, su shigar da shi sahu sallah. Saboda muhimmancin zuwa masallaci, mara lafiya irin wannan riris amma ba ya fi masa zuwa masallaci ba. Ɗauko shi za su, ba zai iya tsaya ban suka sake shi, amma saboda yadda suke haɗa sahu, in suka sa sahu shikenan, albarkacin sahu sai ya riƙa amfani da wannan ƙarfin sahu da aka haɗe sai ya riƙa sallah da ruku. Bayan Allah, muhimmancin masallaci bai tsaya da falalarsa da muhimman da darajarsa ba ta tsaya a tsayi a yin sallah kaɗai ba, a'a, abu ya huce haka. Masallaci yana da wasu gudunmawa da maslahohi da amfani da yawa da ake bayarwa bayan ma yin sallah cikinsa. Wannan kuma zai ƙara nuna mana hikimar da ta sa ma aka ce a yi masallaci, shari'a ta ce a yi masallaci. Kuma wannan zai ƙara nuna mana wajibcin lallai a zo a yi sallah a masallaci. Kaɗan daga ciki, na ɗaya, ƙaunar juna da haɗin kai da fahimtar juna da ake samu a zuwa masallaci. Haɗuwan nan da mutane suke a sahu da irin yadda kowa ake a haɗe yanzu, in an tashi sallah haɗe sahu tsam, za ka ga wannan shi ke sabbaba ƙauna da son juna tsakanin al'umma. Wannan haɗuwar kuma babban abin da musulunci ya zo ya kawo haɗin kai a cikin al'ummar musulmi. Shi sa ma aka ce a zo masallaci don haɗa wannan sahu, don a samu haɗin kai. Ko ban an masallaci an haɗu, to in an tafi gida ma ana harkoki nan ma a haɗa ki, ko ana ƙaunar kowa. Abu na biyu, sanayya. Don a san juna sai aka ce a zo masallaci a yi sallah. Ita dai dole sanayya wata aba ce dole wajen in za ka yi mu'amala da mutum. Tilas makoci na da buƙatar ya san waye makocinsa. Dan wannan unguwa yana son ya san dan wannan unguwa, dan wancan ƙauye yana son yana tila yana da buƙatar ya san dan wancan unguwa, dan wannan gari yana son ya san dan wannan gari. Ba zai yiwu kuma kai mu'amala da mutum baka san shi ba. To shikenan, kuma kowane ɗaya cikin al'umma yana buƙatar ya san wani, don ba wanda zai iya rayuwa shi kaɗai. To dan a kawo wannan sanayyar kusa sai aka ce a yi masallaci, a zo a yi sallah a masallaci. Shi sa sai a zo a yi sallah. Wannan ana yin sallah yau da kullum, kuna sallah da wane, za ka gane wane ne. Daga nan in ma baƙo ne, da nan ya zo masallaci, a nan za a gane wane ne. Ana haka, ana haka, ana haka, sai ka duk an san juna. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Ice ya ku mutane, iji Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mu halitta ku daga namiji, min zakarin wa untha, namiji da mace. Waja'alnakum shu'uba, muka sa ku gungu gungu, nau'i nau'i daban, wa qaba'ila, muka mai da ku kabilu daban, gungu yan Turawa, Larabawa, yan Asia, yan Afirka, kabilu kuma Bahaushe, Bayarabe, Bakatafe, Nyamuri, Balarabe, duka dai kabilu daban-daban. Allah ce da ta'arafu don ku riƙa gane juna, ku yi mu'amala da juna, ku gane juna. To ina za a yi wannan mu'amala wacce nan da nan za a fahimta juna? Sai masallaci. Ashe masallaci daga cikin falalarsa ba kawai dan ai sallah a ciki ba, dan ma mu samu kyakkyawan zamantakewa da sanin juna tsakaninmu. Abu na uku daga abin da zai nuna muhimmancin masallaci, nan ne babban mahallin da yake nuna wani tambari na musulunci, ita ce sallah. Ana kiran sallah duk kowane duniya, sai duniya wannan nahiyar sai an ji cewa lalle ga wani abu can da za a yi na musulunci. Me za a yi gun sallah?
Da ba a gina masallaci an ce za a kira a yi sallah ba, aka ce kowa yi sallah a gidansa, ba za wani ma ba za a san yana sallah ba. Da yawa al'umma da ba za a gane suna sallah ba don albarkar masallaci ba. Saboda haka wannan ni'ima ce babba Allah ya kawo mutanen garin nan, ku ƙoƙari ku riƙe ta. Yana daga wani muhimmin da zai nuna muhimmancin masallaci, wannan Allah ya wannan mutan gari ni'ima da ita. Nan ne babban gurin da yake nuna buwayar musulmi da musulunci, buwayarsu da izzarsu da girmansu da matsayinsu. Masallaci ne yake nuna haka. Ta kaka lokacin da suka shigo, mutum biyu, mutum uku, huɗu aka haɗu aka shigo, in za a fita sai a fita gaba ɗaya. Wannan ina barazanar da waɗanda ba musulmi ba. A sai za a gane musulmi lallai abu guda ne. Da yawa a duniyar musulmi an samu wasu yadda musulmi suke haɗuwa a masallaci, wasu suka kalli haramin Makka ko na Madina ta nan suke musulunta. Kai, al'umma guda ce wannan, suna bauta Allah ɗaya. Wannan haɗuwar in ya ga an sau mutane sun tsit ana kuɗu ba duk ranar nan, wannan in ya gani nan zai kai lalle wannan abu ba ƙaramin abu ba ne, ta nan zai musulunta. Lalle musulmin nan ba su da dama. Da kunne na ji wani ya ce, ya ji wani kirista ya ce da shi, da ya ga musulmi sun fito daga masallacin juma'a, ya ce wallahi, ya ce da shi, shi wancan kirista ice wannan da yake gaya mu, ya ce ba da kiristoci ne suke da irin wannan masallaci su haɗa haka a haɗu wannan ɗungugun jama'a a fito gaba ɗaya, ya ce wallahi da ba mai shan ruwa a duniya, ba mai shan ruwa a duniya. Suna da wannan haɗin kawo, suna da wannan mahaɗar. Ya ce wallahi da su suke da wannan mahaɗar ba mai shan ruwa a duniya. Ya ce na ma ka ga wasu, kaga wannan yana adalcin musulunci, shi na da wannan mahaɗar, amma har kowa ana shan ruwa, har ma an fi shan ruwan a duniya. In dai dan duniya ce an fi su sha. To musulunci yana nuna buwaya ta musulunci da izza. Tsoro i bashi, musulmi suka bashi tsoro ga tsoro. To masallaci hanya ce ta buwaya da musulunci. Saboda haka mutanen wannan gari kun samu abin da za ku nuna, za ku taimaka wajen ɗaukaka musulunci ta hanyar wannan masallaci. Na daga muhimmin gudunmawar da masallaci ke bayarwa da hikimar gina shi da nuna cewa wajibi ne a zo masallaci, ilmantarwa, ilmantar da al'umma. Sau da yawa akwai mutanen da ba su da damar san kowane abu na addini, kowane abu na mu'amala in ba a masallaci ba. Da yawa, musamman yadda shagalgalu suka yi mana yawa, da uzure-uzure ya mana yawa, da yawa duniya take ɗauke mana fiye da akasarin lokacinmu. Da yawa mu wallahi ba mu da lokacin da za mu ji mai Allah ya ce, mai manzon mu ya ce, wallahi sai a masallaci. Koyarwa. Shi sa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da izo Madina, yi hijira daga Makka izo Madina, babban abin da ya fari, bai fara gina gidan da zai kwanta ba, sai fara gina masallaci. Masallaci ya fara ginawa. Kuma duk addini, duk abin da yake na ilimin duniya ta wannan masallacin aka same shi. Duk ilimin duniya, ba na addini kaɗai ba, har na rayuwa, har na likitanci, har na biology, har na kome, har na ilimin gona, duk daga wannan masallacin ya taso. Saboda haka masallaci ginshiki ne wajen cewa eh lalle kan akwai buƙatar masallaci, kuma akwai buƙatar a riƙe shi, a raya shi, domin kwanan ne cibiyar ilimi, nan ne ma'ilmantarwa. Da yawa wani ma fa ko da ba zai iya zuwa faɗakarwar da za a yi bayan an yi sallah a yi ba, ba zai iya jurewa ba. To da yawa wani fa a nan in ya ga wani ina sallah, ta nan zai koya, ya ga yadda ake ruku, ya ga yadda ake riƙe hannu, ta nan zai koya. Ba dan albarkacin an ce zo masallaci ba zai iya ba. Da yawa wani limaminsa zai kalla, ya ga ya ake yi, ta nan zai koya. In ba dan wannan albarkacin izo masallaci ba zai iya ba. Saboda haka masallaci ginshiki ne ta fuskar koyarwa. Yana daga muhimmin gudunmawar da masallaci ke bayarwa, tsara, ina tsara maka rayuwa, tsara a koya maka tsari, kar a baka ka ci ka riƙa rayuwa ta ci barkatai. Masallaci yana koyar da tsarin yadda za ka tsara rayuwarka, kar a baka ka riƙa yin rayuwa ta ci barkatai. Ta kaka, idan mutum ya saba in ya zo masallaci an ce ya bi liman, bi mutaba'a bi duka, ma'ana ibi daki daki ibi liman. Kada aka ce da shi kada iriga liman yi, kada yi tare da liman, kada bayan liman yayi idaɗe bai ba. Me ake so? Sai ake bari sai liman yana yi, bayan ya kammala shi yayi. To wannan aka ce kai i kabbara sai yayi kabbara.
Kar ice rabbana wa lakal hamdu sai liman ya ce sami Allahu liman hamida ya gama. Kar ice Allahu akbar zai tafi sujada sai liman ya ce Allahu akbar ya yi sujada sannan kai ka to. Duk aka koya maka haka. To ana nuna maka ko ka bar masallaci ka riƙa yin abu da tsari, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. Kar ka je kai rayuwa ta ci barkatai ba tsari, sai ka dabe bai ka rasa ba me za ka yi a rayuwa, sai ka ba za ka ci nasarar rayuwa ba. Masallaci ke wannan yana koyi wannan darasin. Masallaci babban hanya ce da take nuna daidaituwar al'umma. Al'umma duka abu ɗaya ne, kawai ƙarshe inda aka raba ku inda Allah ya ku ne, amma dukan ku ɗaya ne. Don a masallaci ne za a haɗa sahun mafi wadatar gari da mafi talaucin gari, ga sahunsa ga nasa. Sai masallaci. Duk duniya babu inda aka ce a haɗa wannan sai ana. Amma ana fita, kai in ka je gindin wasu ƙarshe ta baka isa ka je ba, taba motarsa baka isa ka taba ba. Amma ka zo masallaci ya kace ku haɗu, ga ƙafa ka ga tasa, ga kafaɗar ka ga tasa. A masallaci sarki aka ce ga talakansa gashi. Duk duniya ba inda aka ce haka sai a masallaci. Ana fita ƙarshen ta yana can nesa kana nesa. A masallaci da aka haɗa wannan. A masallaci in ma gunda gwamna yake, kowa ya ga gwamna ga wanda ba gwamna ba aka ce saɗa. Ana gama sallah ya koma ofis sai dai kallo sai ranka ya daɗe. A masallaci ne kawai aka ce haka. Ga babban malami, ga wanda yake ba malami ba ne ko tsaka-tsaki ko ma kawai ka irin kiransa jahili, aka ce su haɗu gashi. Ana fita kai ka san baka isa ka je ka haɗa kafaɗa da shi ba. Sai masallaci. Babba mai shekaru ɗan shekara 60 su haɗu da yaro ɗan shekara 5, a ɗan shekara 15 ko 10, duk wannan sun isa su je masallaci, ko 8 ko 7 zuwa sama duk sun isa su je masallaci. Aka ce ku haɗu ga kafaɗarsa, ga kafaɗar yaro ɗan shekara 10, ga kafaɗar dattijo ɗan shekara 70, ga ƙafarsa ga ƙafarsa. A masallaci ne aka tabbata da haka. Ana fita waje in ya je gurin sai a ce ba shi da kunya, ba shi da kunya. Amma masallaci aka ce haka. Duk wannan aka zo aka umarni da haɗa sahu sosai, har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la takhtalifu fa takhtalifu qulubukum, kada ku riƙa babbo tsarewa in an tada sahu, kada ku riƙa babbo tsarewa fa takhtalifa qulubukum, sai zakatan ku su farraka su rarrabu, sai ku je kuna ta saɓani da juna, kuna ta rashin fahimtar juna. A masallaci ne aka yi haka. Duk wannan dan a nuna wa musulmi gabaki ɗayansu in sun zo masallaci duka abu ɗaya ne. To wannan kuma shi zai zuba su haɗin kai, ko sun je kowa da matsayinsa amma kuma zuciyarsu tana haɗe, saboda sun haɗa kai a masallaci, ma'ana sun haɗu haɗuwa ta masallaci, da su a waje ma zuciyarsu haɗa take. Yanzu rashin daidaita sahu da rashin wasu abubuwa da rashin kula da masallaci yana sa zaka ga ana sallar amma aka fita kowa ya kama gabansa daban, ko harkarsa yake, ko baya ta kowa, wani ma wani ba shi da lafiya bai san ba shi da lafiya ba, ba ruwansa da shi, ko ya sani ma ba dole zai duba shi ba, balle ya taimake shi. Amma in ana sallar guda ana haɗa sahu ba a bubbo tsarewa, zaka an samu haɗin kai da fahimtar juna. Duk kana jin wani tamkar ɓangaren jikinka ne, abin da ya same ka shi tamkar kai ya sama, sai inda ƙarfinka ya ƙare. Sai da ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba za su haɗu a masallaci ba suna yin sallah ko karantarwa face Allah ya sa nutsuwa ta saukan musu, rahama ta lulluɓe su, mala'iku sun kewaye su, Allah ya ambace su a wanda suke a gurin wanda a cikin wanda suke tare da shi, ma'ana mala'iku na kusa. In dai mutane sun haɗa masallaci suna sallah ko suna karatu, sai Allah ya sa rahama ta lulluɓe su, nutsuwa ta sauka a tattare da su. Nutsuwa daga Allah yana nufin za ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Babu ba za ta tayar maka da hankali ba, domin kana sanin cewa Allah ne ya so ka da haka. Samu ba zai sa ka halaka ba, don kana san Allah ne ya baka. Komai zake kana tunanin me Allah ya ce, to nutsuwa in dai ana haɗuwa masallaci ana sallah ana karatu, za a samu nutsuwa ta sauka a al'umma. Sannan kuma mala'iku za su kewaye su. Ka gaya mun wannan mala'iku suka kewaye su, me zai same su? Mala'ika ɗaya in ya zo zai kewaye duniya, zai iya tsara duniyar nan, ba abin da ya same ta. Balle Allah ya ce, hadisi manzo Allah ya ce mala'iku ne za su kewaye su.
Su ba su tsaro, saboda sun yi abin da Allah ya subhanahu wataala ya fi so. Sun zo gurin da ya fi so, sun yi abin da Allah ya fi so. Sun zo gurin da ya fi so shine masallaci, sun yi abin da ya fi so shine sallah. Saboda shi ma sai saka musu, sai ba su tsaro. A taƙaice dai, babban fa'idan ma masallacin an takaita, ai masallaci ibada ce, asalin masallaci, gina masallaci ibada ne. To in an ce abu ibada ne, duk waɗancan abubuwa in an ce ba su, shikenan magana ta ƙare. Duk abin da aka lissafa, in an ce yin wannan abu Allah ne ya ce a yi ko manzansa ne ya ce a yi, to magana ta ƙare, ba a kuma sauran neman wani abu. In an ce Allah ya ce a yi abu, shikenan. To Allah ne ya ce a gina masallaci, sai da ya ce ma inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakka. Farkon ɗakin da aka ajiye a bayan duniya shine wanda yake Maka, shine masallacin Ka'aba, masallacin Ka'aba. Shi sa za mu ga manzon shi kuma ya ce man bana masjidan lillahi, man bana masjidan yabtagi bihi wajha Allah, bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina wannan ɗaki na masallaci, Allah subhanahu wata'ala yi alƙawarin zai gina masa wani irin gida, wani irin gida. In kana so ka gane wannan abu, hamshakin mai mutum mai karamci wanda zai iya kyautar naira miliyan 1000, ice zai maka wani irin gida. Zai iya kyautar miliyan 1000 bai ji komai ba, kamar kai ne ka ba da naira 10. Kuma gashi Karima an san shi mutum ne mai mutunci, baya faɗa ba cikawa. Sai ce na yi alƙawarin zan maka wani irin gida a Abuja. Ya za ka san wani gidan kaɗai Allah ya san, sai ka je ka gani. To balle Allah subhanahu wataala ya ce duk wani gina masallaci dan Allah, shi kuma Allah, annabi ya ce Allah ya ce zai masa alƙawarin sai ya gina masa wani irin gida a aljanna. Allah mana muwafuka. A taƙaice akwai abubuwa da ba a masallaci. Wajibi ne tsaftace masallaci, kar a bashi da kazanta. Kai da jin wannan kasan bai kamata a bar wannan gudu da kazanta ba. Gun da yake da wannan fa'ida, ɗakin Allah, ɗakin Allah bai kamata a bashi da kazanta ba. Ko irin yana yana bai kamata a bar masallaci da shi. To da ka mutanen wannan gari, duk da na san kamar aikin yan agaji ne, amma dai wannan haƙƙi ne na kowa. Duk wanda izo ya share masallaci, wannan shi Allah zai ba lada. Kar abu masallaci da kazanta. Sannan ba a cini saye da sayarwa a masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai zo ice sai kaza, ku ce ka Allah ya baka riba a cikin, Allah ya karya ka. Kuma kar ku riƙa yadda, kar a bari masallacin nan a nan ne masu maganin gargajiya za su zo, ko wani izo ice ina da maganin shawara ko maganin basir, ku bashi. Ba a talla a masallaci. Tun da farko ma ku asasa masallacin ku a masallaci na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam sosai, kar a bari. Ba a ciki a masallaci. Wani zai ce da Allah yaro na bata, ko kuma abu kaza na ya bata, a samu ala speaker kowa ije a garin nan, ba a yi. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda izo yana ciki a masallaci, ku ce Allah sa ka ba za ka gan shi ba. Ba ma maganar a yi ba, in ma har ya yi sifitar baki ko ba a farga ba yayi, to a yi masa addu'a Allah sa ba zai gan shi ba. Kar a bari, ba a cikiya. Ba a bara a masallaci. Ba a masallaci, ɗakin Allah ne, bai kamata a je a yi ƙasƙancin bara a cikinsa ba. Sau da yawa za ku ga wasu ba sa zuwa masallacin sallah, sai sun ƙudunduro wani ma ba babu bace. Sai ya zo masallacin ahli sunna wai ai masa bara. Wallahi jiya bai ci abinci ba, ko jiya gidansa ba ai abinci ba. Da yawa ina cewa akan haka a wannan da suke tashi yan agaji da sauran masu ɗauka su ma gidansu je wallahi wani ba a bayar ba, amma sai ɗauka ya bayar. To ba a yi dama. Saboda da yawa an gane masallacin ahli sunna su suke ƙoƙarin haɗa taimako su ba wani, ba ku san shi ba, wani sai zo ya ce da kuma ku daga sai a haɗa ba su. To ba a yi. Ifataccen kwararo ibarar wanda yake a cikin masallaci ga zai je ya bashi, zai bashi. Ko haraba kan ku ruka bari ana muku bara a ciki. Ba a bara a masallaci. Ko me ko ɗan gari ne, ku bari ije, duk ba wanda bai sani ba a nan garin. Ije gidan kowa ibara, kai in kana so ka bashi, ko kuma in ka ji labarin yana yi ka ɗauka ka je ka kai masa, amma kar izo muku masallaci ibara. Na san insha Allah Tabaraka wa ta'ala da su limaman masallacin juma'a da aka naɗa, da za a naɗa, da su limaman masallacin kamar salatu na naɗa, na san dukkaninsu jajirtattu ne, wajen bin ƙoƙarin wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala mun san ba za su bari waɗannan abubuwa ya wakana ba. Sannan kada ma a bari a riƙa muku suna a masallaci. Kar ku bari tun da wuri ma kar ku asasa masallacin ku akan gurin yin suna. To an hana suna a gida ma, balle a ɗauko shi kashi ɗakin Allah. An yi ba yi ba kenan. Dama kowa ya san Ahlus sunna ba sa taron suna na mutane na za a taru a raɗa suna a gida. Ko kuma sai aka yi wata baya ba zani, sai kuma aka ɗauko abu aka kawo masallaci. Wani ma za ka ga wayo ne don kai kashe kuɗi, zai sau goron naira dabina ₦200 da ₦200 ta yaƙe, ko ya kawo masallaci da Allah masa haihuwa bayan sallah asuba. Wata ran ma wani ma za ku ga abun mamakin, baya zuwa sallah asuba masallaci, ba shi ba masallacin ba nasa ba ne, baya zuwa, bai ma yarda da ku ba. Amma abun mamaki wai an masa haihuwa dan kai kashe kuɗi, sai ɗauko sai goron dabina ₦200 ito muku da ₦100 wata ta yage, sai ya ce gashi da Allah ya masa haihuwa sunan ɗan Kabiru. Kar ku yarda, an hana a gida balle a masallaci. Saboda haka kar ku yarda, duk wannan tsaftace masallaci ake, haƙƙi ne, wajibi na tsaftace masallaci daga irin wannan abubuwa. Allah kamar muwafuka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, bawan Allah nan da ya gina masallacin, Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya cika masa alƙawarin da yi na gina masa gina a gidan aljanna. Mu kuma da za mu amfana, Allah subhanahu wataala ka taimake mu, ka ba mu ikon abin duk da za mu amfana na yin sallah da sauran ibadu a cikinsa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya karɓa mana, mu ma ya ba mu, ya sa sababin ibada da zabi, kuma Allah ka taimake mu, ka sa ka gina mana gidan aljanna da rahamarka. Allah ya saka masa alkhairi. Irin wannan bayan Allah a cikin al'umma, Allah ya ƙara yau ta mana su. Allah subhanahu wataala su kuma taron garin Allah ka taimake su riƙe wannan ni'ima da Allah ya musu. Ga ni'ima na mutanen garin Yayandi da sauran kewayen Yayandi, in ku lura daga nan har kusan ka tsallaka wajen su rugurgunan ba masallaci. Saboda haka ba ƙaramin daraja Allah ya muku ba, ba ƙaramin falala Allah ya muku ba, ba ƙaramin ni'ima Allah ya muku ba. Ku riƙe ta, ku riƙe ta da yawa sosai, ku riƙe ta sosai, za ta yi albarka. Sannan kuma yanzu ko ku ko wani Allah subhanahu wataala ya kawo damar da za ku sai duk cewa masallacin a faɗaɗa shi, domin albarkar garin ta ƙara muku yawa, arzikin ku ya ƙara yawa, ƴaƴan ku su ƙara albarka, su ƙara shiriwa. Sai shi wata rama ku ga an zo an yi ƙasaitaccen masallaci, ƙarshe ta la'alla dawo gina ci a rushe wannan yi sama da wannan. Allah taimaka. Dama na san garin kuna da albarkar makaranta sama da shekara 20, ba ku da matsalar makaranta. To alhamdulillah, dama abin da ya rage masallaci, an yi makaranta, an zo an yi sallah. Dama ka'ida sai an je makaranta ake sallah. Ga makaranta ta yi tsaye shekara 20, kuma abin da zai baka mamaki kusan duk waɗanda za su riƙe masallacin nan, waɗanda albarkacin makarantar ne. Waɗanda za su riƙe masallacin nan kamsar wati albarkacin makarantar ne. Saboda haka Allah ya ƙara wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa albarka. Allah ka shirya da mu da su baki ɗaya. Allah ka sa wannan ni'ima da ka kawo mana, da aka kawo mana wannan gari, Allah sa da mu da ku ga baki ɗaya, Allah sa ta zama sanya shiga aljanna. Allah ka sa su zama sababin gafaran mu, samun gafaran mu. Allah ta sa su zama sababin albarkan mu da ƙarin arzikin mu da shirya zuriyar mu. Allah ka sa kuma ta zama sababin ɗaukaka wannan gari da sababin kariya gare shi daga sharrin masharanta. Allah ka tsare sharrin wannan gari daga kowane irin sharri, kowane irin sharri na baɗala da sharri na irin waɗannan abubuwa miyagun aƙidu. Duk Allah ka tsarkake wannan gari. Dama wannan gari ne mai albarka, ina ɗaukar babu bambanci tsakanin yayin da Tudun Wada. Saboda haka ba lalle ma yanzu kawai masallaci sai dai limamu da aka naɗa ba, kowa duk wani limami da yake Tudun Wada za ku iya ganin sa a nan ina sallah a fannin insha Allah. Ibadallah, sallu wa sallimu ala fadhkarina. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله. Ka san talaka sai da ruwa.